Yau muna 6 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara ta 1446, wadda ta yi daidai da 6 ga watan March 2025 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma mai suna Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an da Sheikh Abubakar Ibn Mahmud Gumi, tagammadahu Allah bi rahmatihi, amin. Muna cikin Suratul An'ami, za mu tashi aya ta 63 ko? Ko 64?
63.
63. Qul man yunajjikum min zulumatil barri wal bahr.
Qul man yunajjikum. Anya nan ne kuwa?
Da biyu ne.
Ki ba mu yi ta ba?
Mun yi ta ko?
Eh, kamar mun yi ta, an bar mu maimaita ta.
To mamata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين.
To bayan Allah tabaraka ta'ala ya nuna mana a aya ta 62 cewa ga Allah ake mai da al'amura ga baki ɗaya, ya yi sakayya ga waɗanda suka aikata aikin ƙwarai da alkhairi, waɗanda suka aikata mummuna kuma a saka masu da abin da suka aikata, domin Allah shi ne mai gaggawa hisabi. Sannan sai Allah ya ce, ƙul ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lil kuffar, ya Muhammad ka gaya makafirai ko ka tambaye su, man yunajjikum min zulumatil barri wal bahr, wane ne ke tsirar da ku daga duhun tudu da na teku, fi asfarikum, wato a cikin tafiye-tafiyen da kuke yi, hina tad'unahu, lokacin da kuke roƙon shi, tadarruan, kuna kaskantar da kanku, wa khubiya, kuna cewa la in anjaytana, ya Allah in ka tsirar da mu daga halin nan da muke ciki, min hazihi, daga cikin halin nan na tsanani da muke ciki, lanakunanna min shakirin, za mu kasance cikin masu godiya ga Allah, mu yi imani, mu bi dokokinka. Qul lahum.
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Qul lahum, ka gaya musu, Allahu yunajjikum minha, Allah shine ke tsirar da ku daga wannan tsanani da kuke ciki. Ana karanta bi tashdid, wata qira'a kuma bi tahfif, a ce yunjikum. Wa min kulli karbin, haka nan daga kowane irin bakin ciki ma wanda ba wannan ba, duk lokacin da wani abu ya same ku shike yaye muku. Summa antum tushrikuna bihi, sannan sai ga ku kuna shirka da shi. Ba za ku dubi wannan alfarma da Allah ya yi muku ba, ya tsirar da ku daga tsanani, daga bakin ciki, maimakon ku bauta masa bauta ta gaskiya sai ku koma kuna shirka da Allah. Qul huwal qahiru.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا، أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم، أو من تحت أرجلكم، أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban, kace Allah shine mai ƙarfin iko ya aiko wata azaba akan ku, min fawqikum, daga saman ku, ay minas sama'i, daga sama, Kal hijarati, kamar duwatsu, wasaiha, da kuma tsawa kamar yadda aka wa wasu. Aw min tahta arjulikum, ko kuma ta ƙarƙashin kafafunku, kal hasabi, kamar girgizar ƙasa. Aw yalbisakum shi'an, ko kuma Allah ya cakuɗa ku zama ƙungiyoyi ƙungiyoyi, firaqun mukhtalifa, ku zamanto ƙungiyoyi daban-daban, al ahwa, na san zuciya. Wa yaziqa ba'dukum ba'sa ba'dan, Allah ya ɗanɗana masashen ku tsananin sashe, bil qitali, ta hanyar yaƙi tsakaninku. Qala sallallahu alaihi wa sallam lamma nazalat, sai manzon Allah ya ce lokacin da wannan aya ta sauka, haza ahwan wa aisar, wannan shine yafi sauƙi. Walamma nazalat ma qablahu, amma lokacin da wannan aya ta sauka wadda ke kafin ita, qala, sai manzon Allah ya ce, a'udhu bi wajhika, ya Allah, ina neman tsari da huskarka. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari wa Muslim. Akwai wani hadisin warwaya Muslim, warawa Muslim, kuma Muslim ya ruwaito cewa sa'altu rabbi Allah ya ja'alu basa ummati bainahum famana aniha. Na roƙi Ubangiji na kada yaƙi ya zamanto tsakanin al'ummata, amma Allah ya hana ni wannan. Saboda haka in dai har musulmai suka ga suna yaƙa junansu, to sun shiga fitina. Allah ka tsare mu. A ce musulmi ya ware yana yaƙar ɗan uwan shi musulmi, to babu fitinar ta yi wannan. Maza Allah ya roƙi Allah kada mu yi irin wannan, amma ya Allah ya bai ansa wannan ba. Mun san hikimar da ke cikin hakan ba. Ku diba yadda ake samun ƙungiyoyi a cikin mu wanda har sun ware ma cikin daji, suna ɗauke da bindigogi, suna kama mutane, suna ansa kuɗi, wasu kuma suna kashe su. Wasu kuma suka fito suka yi ƙungiyoyi na addini, suka zama daban daga cikin al'umma. Wasu kuma suka zo suna yaƙar junansu da harshe, wannan ya shiga yana yaƙar wannan, wannan ma ya shiga yana yaƙar wannan. Wai har an wayi gari wani ya je ya zauna, yana zaune yana sukan mutumin da yake wai ya dogara da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yana ganin wai daidai ne. Allah ya sauke. Wa fi hadisin, a wani hadisi kuma, lamma nazalat, lokacin da wannan aya ta sauka, kala, sai manzo Allah ya ce, amma annaha ka'inatun wa lam ya'ti ta'wiluha ba, ya ce wannan ta kasance amma fassara ta bai zo ba. Unzur kaifa nusarrifu al-ayati, kadibi yadda Allah yake bayyana ayoyi, ad-dalalati ala qudratina, wanda ke nuna ƙarfin ikon mu, la'allahum yafqahun, mai yiwa ko za su fahimta. Ya'lamuna anna ma hum alaihi batilun, su san cewa lalle abin da suke akai na banna ne. Mutum ya ware ya ba ƙungiyar al'ummar musulmi ya kafa tashi, ya zo yana cutar da al'umma, to wannan ɓata ce. Allah ka tsare mu. Wa kazzaba bihi qaumuka.
وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل.
Wa kazzaba bihi qaumuka, kuma mutananka sun ƙaryata shi. Me suka ƙaryata? Alqur'ani. Wa huwa alhaq, alhali shi qur'ani shine gaskiya, ba kuma wauta irin mutum ya ƙaryata gaskiya. Qul lahum, ka gaya masu, lasta alaihim biwakil, a ni ban zama wakili akan ku ba, fa ujazikum, in saka muku da abin da kuka yi. Innama ana munzir, ni da man mai gargaɗi ne, ina umarnin ku, in kun bi kun dace, in ba ku bi ba kun yi hasara. Wa amrukum ila Allah, al'amarin ku yana hannun Allah. Wa hadha qabla al-amri bil qital, amma wannan Allah ya gaya masa wannan ne ya gaya musu kafin a umurce su da yaki. Yanzu mu kuma masu wa'azi, abin da za a gargaɗi mutane shine su ma in sun yadda sun bi abin da Allah ya ce sun yi nasara, in sun ƙi sai mu jira lokacin da Allah zai kawo hukunci a tsakaninsu. Likulli naba'in mustaqir.
لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون.
Likulli naba'in, kowane labari, mustaqirrin, yana da matabbata, waqtin yaqa'u fihi, wani lokaci wanda zai afku a ciki, wa yastaqirru minhu azabukum, wanda azabukum Allah zai tabbatar da ita. Wa sawfa ta'lamun, tahdidul lahum, Allah ya ce da sannu za ku san abin da kuka aikata. Wannan tsoratarwa ne gare su. Duk wanda kace duk abin da kake ina kallon ka zan kama ka, to haka Allah zai kama wanda yake yin wannan.
Wa idza ra'aita allazina yaquluna fi ayatina.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
Wa idza ra'aita allazina yaquluna fi ayatina, in kaga waɗanda suke kutsawa cikin ayoyin mu alqur'ani mai girma bil istihza'i suna izgilanci, wa arid anhum, to ka kawo da kai daga gare su, ma'ana ka bar cikin su, wala tujalisum, kaka zauna tare da su, hatta yaqulu fi hadisin gari, ya sai in sun kutsa zuwa ga wani labari wanda ba wannan ba. Wa imma fi idgamin nun in ashar'iyya fi ma almazida, wa imma yin siyan naka shaidanu, ko da ce shaidan ya mantar da kai ka zauna cikin su, wala taqud ba'da zikira, to kada ka zauna bayan ka tuna. Lokacin da ka tuna to kakka zauna ma alqaumi zalimin, tare da mutane wanda zalimai. Fihi wada zahir mawdu'il mudmir wa bima yashqu alqiyama wa rubbama yashqu alqiyama ala al-kufari. Mala ya ce da yawa kila yana iya yiwa abin ya zama wahala ga mutum game da kafirai, ya kasa miƙewa cikin su in suna labari. Kullama khadu fitani, duk lokacin da suka shiga cikin suka an ayatin lahi, daga ayoyin Allah. Wa qala ta'ala, sai Allah ya ce fi zalika wa ma alal ladzina yattaquna.
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
Wa ma alal ladzina yattaquna Allah, babu laifi akan wa'anda suke jin tsoron Allah min hisabihin, game da hisabin su, ai masu gutsa wannan, min shay'in, da wani abu, idza jalasuhum, idan suka zauna tare da su. Walakin alaihim zikira, sai dai wajibi ne akan su tunatar da su, tazkiratul lahum wa mau'iza, su tunatar da su kuma su yi musu wa'azi, la'allahum yattaquna, mai yiwa ko za su ji tsoro su daina kutsawa cikin ayoyin Allah. To wannan abin yana iya yiwa kana cikin mutane waɗanda yake suna ganin suna da ko ƙarfin iko ko ƙarfin mulki ko kuma abin da ya kama da shi, suna faɗin waɗansu maganganu wanda ba su dace ba. Shine Allah ya ce ka zauna cikin su in suna yi, ka tashi. In kuma tashin ba zai yiwu ba, shine ka tunatar da su, kai musu wa'azi. To yana iya yiwa kuma wa'azin ba zai yiwu ba, domin sun fi ƙarfinka ta kowane hali. To abin da za ka yi, sai ka yi shuka kyamaci abin cikin zuciya. Wannan yana daga cikin raunin imani. Sai ka kyamaci abin da suke aikata. In kuma akwai wata dubara da za ka yi ka bar su, sai ka yi dubara da ka fita har sai sun daina wannan maganganu wanda suke wanda ba mai kyau ba. Wannan shine mafita ga kowane musulmi. Allah ya ce wazaril ladzina takhazu dinahum.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Wazaril ladzina takhazu dinahum la'iban wa lahama, kabar wa'anda suka riƙi addinin su ya zama masu abin wasa da kuma abin da zai shagaltar da su daga tuna Allah, bistihza'ihim bihi, yadda suke izgilanci ga wannan addini. Ba abin da ya jawo musu wannan illa wa garratuhumul hayatu dunya, face rayuwar duniya ce ta ruɗe su suna yin wannan.
Kila an samu kuɗi ko an samu mulki ko an samu wata dama wadda ake yin wannan, sai mutum ya riƙe addini ya zama masa yana abin wasa. Kamar yadda ake samu sai ga mutum ya ɗauki addini yana amfani da shi wajen wasa kwaikwayo da abin da ya kama da haka. To wannan suna izgilanci ne da addini. Akwai wanda suke ma zama kafirai. Na ji wasu malamai na masu fatawa, duk wanda ya yarda ya zama kafiri, ya riƙa ɗabi'a irin ta kafiri, ya yi furuci irin ta kafirai da gangan ya sani, to wannan mutum ya kafirta. Amma duk da haka ana tunatar da su ba sa ji, ganin suke yi suna yin abin da suka ga dama, wai su ma faɗakarwa suke, kuma wai su malamai yanzu ba su isa su hana su abin da su suke so ba. Allah ya sauke. To wayanda suka riƙi wannan, wa zakir bihi, kayi gargaɗi da shi wannan alqur'ani, kayi wa'azi ga mutane. Allah tursala nafsun bima kasabat, kada rai ta danganta kanta ga halaka ga abin da ta aikata. Laysa laha min dunillahi waliyyun, wanda ba su da wani mai taimako wanda ba Allah ba, wala shafi'in, kuma ba wanda zai cece su daga azaba gobe kiyama. Ranar da wa in ta'adil kullu adalin, in suka nemi fansa, suka ba da fansa kowace irin fansa su fanshi kansu, la yuhaz minha, ba a ansa komai daga gare su. Ai ma tabdi bihi, abin da ta yi fanshi kanta da shi. Ulaika allazina ufsiru bima kasabu, wayannan su ne wanda suka miƙa kansu ga halaka saboda abin da suka aikata. Lahum sharabun min hamim, suna da wani abin sha na ruwan zahi, ma'un baligun nihayatul harara, ruwa ne wanda ya kai matuƙa wajen zahi, shi yake kira hamim. Wa azaban alimun, da kuma wata azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakfurun, saboda abin da ya kasance suna yi na kafirci. Domin in wanda ke izgilanci da ayoyin Allah kafiri ne. Allah ya tsare mu.
آمين.
Qul anad'u.
قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
Qul, ka ce musu, ana da min dunillahi, yanzu za mu bauta ma wanda ba Allah ba, ma la yanfa'una, abin da bai amfanar da ku da mu da komai, bi ibadatihi, da bauta masa, in ma mun bauta masa ba wani abin da zai amfanar da mu da shi, wala yaduruna, kuma ba zai cutar da mu ba, bi tarkiha, na barinta in ban bauta masa ba. Domin in baka bauta ma gunki ba, ba wani cutar da zai maka, ba abin da zai maka. Kuma babu abin da ya kai rashin hankali irin mutumin da zai ɗauki abu wanda an sassaƙa shi katako ce zai bauta masa, ya ce yana tasiri, wanda duk abin da kai masa ba zai iya maida maka da raddi ba. Da za ka zo ka samu fitsari ka watsa masa, ba abin da zai iya yi. In ka samu wuta ka kunna, ba abin da zai iya yi. To abin da ma bai iya kare kansa, balantana kai. Saboda ka ko ka bauta mishi ko baka bauta mishi ba, babu abin amfanin da zai maka, illa kawai ka wahalar da kanka a banza saboda rashin tunani. Babu wanda ya fi rashin hankali irin mutumin da ke bauta ma wani Allah. Allah ya tsare mu. Wa nuraddu ala aqabina, yanzu sai mu koma zuwa ga gurbin mu, aina ta mushrikin, mu koma mushrikai inda muka baro, ba zai yi ba. Ba da iz hadana Allah, bayan Allah ya shirya da mu ila islam, zuwa ga musulunci, kallazi tahawatuhu shayatin, kamar wanda shaydan suka fitar da shi, suka rinjayar da shi, fil ardi, a ruwan kasa, hayrana, ya zama rudadde, ai mutahayyiran, la yadri aina yazhab, bai san ina za shi ba, khalin min alhaq. Lahu ashabun, kuma yana da abokanai, rifqa, yana da abokanai, yad'unahu ila alhuda, suna kiran shi zuwa ga shari'a, li yahduhu tariqa, dan su nuna mashi hanya, domin ya bace hanya. Yaquluna lahu, suna ce mashi, itina, zo ga muna, zo ga hanya nan, ka bi hanya mai kyau. Fala yujibuhum, amma bai amsa musu. Fa ya haliku, sai ya halaka. Kamar matsayin masu wa'azi, mutum ya bace, suna kiran shi zuwa ga Allah, ya ki ansawa, har ya jefa kanshi cikin wahalaka. Allah ka tsare mu.
آمين.
Kul, ka ce musu, Inna hudallahi huwal huda, lalle shari'a Allah ita ce shari'a. Wa ma adahu dalal, duk abin da ba shari'a Allah ba to bata ce. Wa umirna linuslima li rabbil alamin, kuma an umurce mu an ce mu miƙa wuya ga Allah ubangijin talikai, saboda haka gare shi kadai muka dogara kuma shi kadai za mu bauta ba. Wa an aqimu salata.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون.
Kuma an umarce mu an aqimu salata, ku tsaye da sallah, wa taquhu, kuma ku ji tsoron shi ta'ala madaukakin sarki. Huwa allazi ilaihi tawsharu, wanda shi zuwa gare shi za a tayar da ku, tajma'una yawmal qiyama lil hisabi, a tattara ku gaban sa ranar kiyama don ai maku hisabi. In an ce hisabi, ai maka bincike ga abin da ka aikata. Ranar kaza ka aikata alheri kaza, ladar shi kaza, a ce to an rubuta. Ranar kaza ga watan kaza ka aikata abin da ba daidai ba, zunubin shi kaza, sai a rubuta. Haka har sai an gama kaf, sai a auna. To wanda ya hirin jaye shine makomaka. Idan aiki na alkhairi ya fi rinjaye, to shikenan sai a ce to makoma ita ce aljanna. Idan kuma mummunan aiki ya hirin jaye, sai a ce to makoma shi wuta. Sai dai in musulmi aka same shi wuta, yayi hasara mai ɗimbin yawa, domin duk zunubin da ya aikata zunubi ɗaya ake, duk laifin da ya aikata zunubi ɗaya ake rubuta mishi. Amma in ya aikata aikin lada na alkhairi, lada 10 ake bashi ko fiye da haka. Amma haka bari a wuni ka aikata abin da ya rinjaye lada ka aika lalace. Allah ya sauke.
آمين.
Huwa allazi khalaqa samawati wal ard.
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون.
Wa huwa allazi khalaqa samawati wal ard.
قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
Wa huwa allazi khalaqa samawati wal ard. Allah shine wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasa bil haqqi, da gaskiya. Aw bima huwa haqqun, ko ga abin da yake gaskiya ne, lahu, gare shi madaukakin sarki, laysa li ahadin fihi shirka, bai da tarayya da wani, ba wanda ya ce ya taya Allah wajen halittar sama ko ƙasa, babu. Amma kaga a nan duniya ba abin da zaka yi wani ba tare da taimakonsa ba. Ko mai kuɗi ya ce zai gina gida, shi ke hawa ya yi tubali, ya yi yashi, ya yi siminti, ya yi waye, ya zo ya ginin nan, sai da mataimaka. Su ma yana roƙonsu. Sai dai a zamanin yanzu da mutane suka lalace, suka zamanto ba su da abin yi, har su zama suna taruwa, kana ba mutum aiki yana biyan ka, kana cewa mai gidanka ne. Me ya haɗa ka da mai gida? Wani bakanike ne na gaina wani gyaran mota, wai mai gida shi ne. Ce me ya haɗa ka da mai gida? Kai mai gidan kanka ne, shi ma mai gidan kanshi ne. Shi mota gare shi, kai gyaran mota kake. Ya kawo maka, ya baka kuɗi, ka yi mai aiki, sannan kuma ka dawo ka ce shine mai gidanka. Haka mutane ke lalacewa. Kana da sana'a hannu, kana sana'a, sannan ka lalace ka ce ma wani mai gidanka. Ai ka yi mata wani mai faskare. Wani mai faskare ne yana ma mutane faskare, yana yi ana biyan shi. To sai aka ce sai wani mai kuɗi, shi sana'a shi idan ya yi ma mutane faskare bai biya, sai kai mai faskare ya ƙi biyan ka, ka zo ka ta kwana da kwanaki kana bin shi bashi, sai ya ƙi biya. Sai ne ya ce to ka wanda da shi. Ya zo ya zagaya da gatarinsa a wuya, ya zo, kai mai faskare? Ya ce ya zo, nawa za ka faskare min itacen ne? Ya ce aka yi tsada. Ya ce to yi ai ci gaba da aiki. Ya ce to. Mai faskare ya ta faskare, ya haɗu da gumi, ya gama kaf. Sai ya ce to Alhaji, na gama, a bani kuɗi na. Dama ya sallaba ne shi. Sai ya ce to ka yi haƙuri, gobe ka dawo. Ya ce ai wannan ba zai yi ba, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai ma mutum aiki ka biya shi kafin gumin shi ya bushe. Kai wani irin mara kunya ne. Ya ce a'a, abin ba rashin kunya ba ne, haƙƙi na zaka bani. To na ce ka zo ka sai gobe. Ce ai in ka ga na banna to ka biya ni. Abu kamar wasa. Tahiya ta kai tahiya, mai faskare ya ɗauki Alhaji ya ɗora sama, ya ajiye a ƙasa, ya kada shi, ya kuma shaƙe shi. Fadawa suka taho, kai mahaukaci ne wa me mahauka, ga abin aikin da ne mai.
Ya biya ni yaƙi, na ce ya biya ni wai sai gobe, don me? Sai aka da Alhaji da wannan mahaukaci za ka yi faɗa, ai kuma ka biya shi kawai. Shine ya tattara abin nan kuɗinsa ya bashi, ya ce matsiyaci ce, ya je ka ko dai matsiyata, yaushe zan maka aiki ka ƙi biya na? To kaga wannan bai lalace ba, yana cire wai mai gidan shi, ka sa ni aiki in maka aiki kuma sannan ka dawo ka ce kai mai gida na ya ƙarya kake wallahi. Ni mai gidanka ina ne? Kai mai gidanka ne, mai gida ne ni a me a aiki na, kai kuma mai gida ne a dukiyarka, saboda kowa mai gidan kanshi ne. Kamar wani wata rana ya sa ni addu'a, ya ce mai addu'a, na ce to. Sai kuma bayan ne mai addu'a Allah ya sa aka ci nasara, sai ce to ga abin sadakan, ce ba sadaka ka bani ba wallahi, ni ba sadaka ka ban ba, in sadaka ce ta ka je can ka ba wani wanda bai taɓa maka komai, amma ni addu'a ne maka ka biya ni, saboda ka kai ne kake ganin ka ba da sadaka, amma ni ba sadaka ka ban ba, biya na kai. Kun san haka suke yi, sai su ce maka in ka je ka sa mutum ya yi maka addu'a, sai su ce maka wai aka abin sadaka. A ba sadaka ba ne, addu'a kai mai ya kuma biya ka, kuma ba laihi ba ne ka sa mutum addu'a ka ce ya ce ka biya shi. Kun san sahabbai sun yi wannan, kuma za Allah ya tabbatar musu, har ma ya ce abin da aka ba su su kawo mai wani abu. Suna tahiya ne zuwa wani gari, suka je sai abin da ya kama su, suna buƙatar a taimake su da wurin bacci da ɗan abin da za su samu abin da za su ci. Sai mutanen garin suka ƙi. Da suka ƙi shikenan suka yi haƙuri, suka samu wani wuri suka keɓe suka zauna. Can sai Allah ya jarbi shugabansu, ko kunama ce ta cije shi ko maciji, wallahu alam. Suka yi ta neman magani suka rasa. Har ya kai ga wasu suka ce, ah, to mu je wajen bakin can mana, ko Allah ya sa suna da magani. Sai aka ce to a je wajen su tunda abu ya ɓaci. Aka zo wajen su, bayan Allah, don Allah shugabanmu ne, ga abin da ya same su, ko kuna da magani? Shugaban su ya ce eh, muna da shi. Ya ce to ya ce amma sai kun biya mu, ba za mu yi muku wannan addu'a ba, za mu maku magani ba sai kun biya. Suka ce za mu biya. Nawa aka yi ciniki? Wasu ma sun ce akuya 100 aka yi lissafi. To yanzu kai ga Allah ka yi lissafi, kuɗin akuya 100 zai kai nawa? Shikenan suka biya. Ya zo cikin ikon Allah kuma ya karanta suratul Fatiha ya tofa, nan take ciwo ya warke. Bayan an ba su wannan kuɗi sai ya ce to kun gani wannan abun fa jarabawa muka yi, mu je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu tambayi hukuncin wannan abu da muka yi, sannan mu yi amfani da wannan. Kun san sahabbai ne ba kamar mu suke ba, komai aka samu da fari da baki kawai duk fari ne. Suka je, ya manzon Allah, ga abin da ya faru, ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, amma mun karanta suratul Fatiha kuma sun warke, sun ba mu ga abin da suka ba mu. Manzon Allah ya dariya ya ce wa ya sanar da kai Fatiha magani ne? Har ya ce ku je an sarrafa wannan a kawo min wani abu daga ciki. To shine malamai suke cewa duk abin da aka yi na jarabawa, in ka jaraba a Ƙur'ani kaga ka ci nasara, to ka samu magani, domin shi Alƙur'ani magani ne ko me. Haka nan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma in ka karanta aka warke a wani ciwo ka samu magani, musamman ma suratul Fatiha da irin su ayatul kursi. To in kana karanta su kai maganin ciwo aka biya ka, to wannan biyan ka aka yi, ba sadaka aka baka ba. Kada ku riƙa cewa sadaka, a'a, a biya ku ku yi aiki, wannan halal ne. In mutum ya saka addu'a ya biya ka, kai mai addu'a. Haka muka yi da wani, wai wani ne ya ce in mai addu'a, ne ce nawa za ka ban? Sai ne ya ce to ai sai buƙata ta biyan. Cewa ya ga maka a ina ne ka ji an ce in an za ka wa wani addu'a ya biya ka sai buƙata ta biya? Na ce masa kuma wa ya gaya maka Allah bai biyan buƙata? Duk lokacin da ka daga hannu ka roki Allah, Allah ya ansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah na jin kunya bawa ya daga hannu ya ce Allah ka yi min kaza, hannunsa ya dawo haka nan ba komai. Sannan idan mutum ya roki Allah, ai ɗayan uku ne, ba makawa za a yi maka ɗaya.
Ko dai Allah ya biya ma buƙata ya baka abin da kake so, ko kuma Allah ya kare ka da wani bala'i zai same ka daidai kwarkwacin addu'ar da kai, ko kuma Allah ya aje maka wannan gobe ya maka gafara ya baka aljanna. To ka gaya mu yadda Allah bai biya maka buƙata ba. To amma ku kun saba kawai da kun je sai ku tare mutum, wala a sa mu cikin addu'a, kullum a sa ka addu'a, amma baka taɓa malamin ku komai ba. Bayan shi kanshi Allah tabaraka ta'ala ya nuna duk addu'ar da ake yi ka riƙa yin wani abu. Wallazina yad'una rabbahum, a ba shi ba, tatajafa junubuhum anil madaji.
يدعون ربهم خوفا وطمعا.
Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiquna.
ينفقون.
Abin da nake so in je kenan, abinda muka azarta su suna ciyarwa. Ka je kana roƙon Allah kullum sai dai a taimaka addu'a, amma ba wani abin da kake yi, baka da dabara, baka da wayo. Ya kamata kullum kana ɗan kasuwa, to in za ka fito ka samu malamin ungo, malami ne ka samu, ko wani bawan Allah, bawan Allah a taimaka mana da addu'a, shi kenan sai ka ɗan fito cikin aljihu ka ɗauki wani abin da Allah ya baka ce gashi. To kaga zai ce maka Allah ya saka maka da alheri, kaje da sannan kuma zai ce Allah ya biya maka buƙata. To kaga dalilin wannan aikin da alkhairi da kai, sai Allah ya taimake ka sai ya samu biyan buƙata. Tunda wanda ya maka addu'a yana farin ciki, amma kila wannan ma wanda kake roƙon addu'a wurin shi baka san yadda ya wayi gari ba, amma ka zo kawai ka ce maka addu'a. Kuma alhali in malami ne baka san wahalar da ya sha ba har aka zo wajen inda kake neman addu'a hannun shi. Ai karatu ba da sauƙi ake samun shi ba. Duk wanda ya karatu ya san wahalar da yake sha, zai haƙuri da yunwa, zai haƙuri da wahala. Aba malam, a riƙa yi ana riƙa sara ana diban bakin gatari, kada kawai ka riƙa zuwa kana ce malami ya saka addu'a baka washi komai. Wannan kuskure kuke yi daga gare ku. Allah ka tsirar da mu.
آمين.
Na'am, ina muke? Sai malai ya ce alimul gaibi wa shahada, Allah shine masanin ɓoye da bayyane, ai ma gaba wa ma shuhida, abin da ya faku da abin da kake gani. Wa huwa al-hakim, Allah shine mai hikima fi halqi, a cikin halittarsa. Al-khabir, Allah masani ne bi batin al-ashya, ga abin da yake boyayyen al'amura, ka zahiru haka ma bayyane, da abin da kai a ɓoye da abin da kai bayyane duka Allah ya sani. Sai malai ce summa zakara qissatu Ibrahim al-Khalil huna, sannan Allah ya ambaci kissa Annabi Ibrahim a nan limushabihati al-hali bil hali, saboda hali yayi kama da hali. Wa anna quraishan kanu ya'buduna al-usna asnama, su quraishawa sun kasance suna bauta ma gumaka. Fa ankara Allahu alaihim ibadata, sai Allah ya kyamaci bauta masu da suke, li'annaha la taqdiru ala naf'in, domin gumakan nan ba su da ƙarfin iko akan amfanarwa, wala tadurru, kuma ba ta cutarwa. Wa qassa qawl Ibrahim allazi yad'una annahum ala millatihi, da kuma kissa Annabi Ibrahim wanda suke da cewa suna kan millata Annabi Ibrahim. Wa qala, sai Allah ya ce wa iz qala Ibrahim li abihi.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Waskur iz qala Ibrahim li abihi, ka ambata lokacin da Ibrahim ya ce ma babansa Azara, wa ismuhu Tarikh, kana min Qaus bidam qaryatan bil Iraq. Kausi wata alƙarya ce a Iraki, to a can babansa yake. Wa kana ahli tilkal bilad, ya kasance mutanen wannan gari wahum kan'aniyun, mutanen Kan'ana ne. Ya taqiduna ilahiyatin nujum fi sama'i wal asnam, suna imani cewa taurari ma abin bauta ne a sama da kuma gumaka fil ardi, a doron ƙasa. Wato a sama su taurari su ne gumaka wanda ake bauta ma, a doron ƙasa kuma gumaka su ne ake bauta ma. Fa yaj'aluna li kulli najmin sanaman, sai suka sanya ma kowace tauraruwa tana da gunkinta na musamman wanda suke bauta mata. Fa iza aradu alqurba ko at-taqarrub ila zalika an-najmi, in suna so su kusanci wannan, wato abin da za su yi kusanci zuwa ga wannan taurari, Abidu zalika sanam, sai su bauta ma wannan gunki, li yashfa lahum inda zalika najm, dan ya cece su a wajen wannan taurari. Wannan bata ta kai nisa, wato ka bauta babu ya bauta ma babu kenan. Wai ita waccan tauraruwa wadda take sama ita ce ke da kusanci da Allah. To shi kuma wannan gunki da suke bauta ma na ƙasa shi ne ke da kusanci da wannan taurariya ko da wannan tauraro. Saboda haka za su bauta ma wannan gunki, shi kuma wannan gunki ya ɗauke su ya kai su zuwa ga tauraruwa, ita tauraruwa ta ɗauke su zuwa ga wa? Allah, su samu biyan buƙata. To in banda wata, ai wannan bata ta yi nisa, babu da babu kenan. Allah ya sauke.
آمين.
To haka suke. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala, ina ma nake? Li yaj'alu likulli sanaman fa idza aradu taqarrubu ila zalika an-najmi abidu zalika sanam li yashfa'a lahum inda zalika an-najm. Wa qala Ibrahim munkiran ala abihi, sai Annabi Ibrahim ya ce yana kyama akan abin da babansa ke aikata, ala zuhuri fasad ma huwa murtakibi, akan bayyanan fannan da yake aikata. Sai ya ce attakhizu, kanta ayi ji kafin iya ba.
أأتخذ أصناما آلهة.
Attahidu asnama ala, yanzu zan riƙi gumaka su zama abin bauta? Yace ni ba zan yi haka ba, wannan abin zargi ne, zargin su yayi. Inni araka wa qaumuka, lalle ina ganin ka kai baba da kai da mutananka, fi dalalin mubin, kuna kan bata mai nisa, bayyanan na bata. Wannan ba alheri ba ne, bautar gumaka ba su yi ba, kai da mutanenka baba ku bari. Wa kazalika.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
To kun ga wannan aya da muka karanta, idan wa'azi ya zo kowa yi ma ake, ana yi ma uba, ana yi ma ɗa, ana yi ma jika. Kun ga yanzu gashi babansa ne yake bautar gumaka, gashi ya zo yana ne masa wa'azi, kuma ya nuna cewa shi ba zai riƙi gumaka abin bauta ba, domin riƙon su ɓata ce. Saboda haka baba ka nisanci ɓata. Allah ya ce wa kazalika, ai kama arainahu dalalu abihi, kamar yadda muka nuna masa batan babarsa ko batan babansa, wa qaumahu, da mutanansa, nuri Ibrahim malakutu samawati, haka muka nuna ma Ibrahim tasarrufin sammai bakwai, wal ardi, da kuma ƙasa, wala yakuna minal muqinin, dan ya ta kasance cikin masu yaqini, masu tabbaci. Falamma janna alaihi layl.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
To, da Annabi Ibrahim ya yi ƙoƙari ya nuna ma babansa wannan abin ɓata ne, baya da kyau, ya bari. Baban bai bari ba, ya ci gaba da shi da mutanen suna ta bauta ma wannan gumaka. To sai ya yi tunani ya kamata ya kullo wata hanya wadda zai jawo hankalinsu ya ta nuna musu lalle wannan abu ɓata ce. Falamma janna alaihi layl, lokacin da dare yayi duhu, ra'a kaukaba, sai ya ga taurari shi Annabi Ibrahim. Ƙila huwa Zahra, sun ga tauraruwa da ake kira Zahra. Qala liqaumihi ala iradati hidayatihim, sai ya ce ma mutanansa yana nufin ya shiryar da su, wa yadullahum ala budlan mutaqidihim, dan ya nuna musu bacin abin da suka yi imani da shi. Li yu'minu ala tariqi man yansifu khasmuhu aliman bi butlanihi, dan su yi imani ta hanyar ya sifanta musu abin da ya san cewa wannan ɓanna ce. Summa yankiru alaihi fa yabtuluhu bil hijja, sannan sai ya kyamaci abin ya ɓata shi da dalili. Wato nan ya nuna musu wannan ɓanna ne, su gane cewa wannan abin da suka bauta mashi, wanda bautan nan da suke ɓata ce. To shi bari ya biyo wannan hanya ya nuna musu ɓatan, ko za su gane da wannan hujja tashi. Da ya ga tauraruwa, qala haza rabbi, sai ce wannan ita ce Ubangiji na, bai za mai kun kamar yadda kuke faɗi.
Falamma afala, lokacin da tauraruwar nan ta ɓace ba a ganin ta, qala la uhibbul afilin, sai ce kai ni ai ban san mai ɓacewa. An ittakhazahum arbaban li'anna ar-rabbu la yajuzu alaihi taghayyur. Yace a ni kan bazan riƙe su a matsayin abin bauta ba, domin shi ubangiji na na gaskiya baya halatta gare shi a neme shi a rasa. Wal intiqal li'annaha min sha'anil hawadis falam yanjaha fihim zalika, domin wannan yana daga cikin sha'anin fararrun abubuwa, duk wanda ke bin su ba zai tsira ba. Ni kan bazan bi wannan abin da kuke bauta ma ba. Falamma ra'a alqamar.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي.
Falamma ra'a alqamara, lokacin da ya ga wata bazigan bayyane ya hito, irin ya wata ya kai kwana 15 ɗin nan ko 17, ya yi ya kewayen shi ya yi fari gau. Qala lahum, sai ce masa haza rabbi, ai wannan shine ubangiji na. Ni na ga waccan tauraruwa ba ta cancanci bauta ba, amma wannan yanzu shine ubangiji na. Falamma afala, lokacin da wannan wata ya ɓace, qala la in lam yahdini rabbi, ya ce ni fa in dai ubangiji na fa bai shiryar da ni ba, la akunanna min alqawmi dhalin, zai kasance daga cikin mutane batattu, saboda wannan abu ba abin yi ba ne. Ta'aridin liqaumihi, ya bayyana ma mutanansa wannan bi annahum ala dalalin, domin su suna kan bata, falam yanja fihim zalika, saboda ka wannan bai tsirar da su ba. Falamma ra'a shamsa bazigatan.
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
Falamma ra'a shamsa, lokacin da ya ga rana bazigatan, ita ma ta hito, kun sai da zafin rana yake. Qala haza rabbi, ya ce wannan shine ubangiji na. Yace haza akbar, wannan ma duk yafi girma, min alkawakib, yahi taurari kuma yahi wata. Qala al-Ghazali, Zagali ya ce si'atu shamsi 120 sana, hasken rana ya kai ya sai nisan shekara 120. Law dara ala mahwar al-ardi fa yawmin wahidin wa laylatin wahida lal ardi tusawi 120 sana. Wallahu alamu kawkabu shamsi akbaru naf'an wa dawan. Wannan bayanin shi ne, mu wuce shi. Falamma afalat, lokacin da ita ranan nan ta ɓace, ai gaba kazalika qawiyat alaihim alhujja, yadda hujja ta tsawaitu akan su, walam yarji'u, amma duk da haka ba su dawo ba. Qala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, inni bari'un mimma tushriku, ni na barranta da abin da kuke shirka da shi, kuke hada shi da Allah na gumakan nan. Saboda haka ni ba wannan ba zan ƙara bautar wa'annan abubuwan ba, tun da dai na ga ba su da amfani. Kowane na bauta ma sai ya bace, ni ubangiji na baya bacewa. Me zan yi? Inni wajjahatu wajhiya.
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
Wajjahatu wajhiya, na fuskantar da fuskata, ai bi ibadati, da ibadata, lillazi fatara samawati wal ard, ga wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasa. Wa min jumlati halqihi ma'budatikum, daga cikin halitta Allah abubuwan da kuke bauta ma, ash-shamsu wal qamaru wal kawakib, rana da wata da taurari, to duka Allah shi halicce su gabaki ɗaya. To ni shi zan bauta ma. Hanifan, zan kauce maƙarya, ila dinil qayyim, zuwa ga addini tsayayye. Ya hanif shine mutumin da yake kauce maƙarya zuwa ga gaskiya. Wa ma ana minal mushrikin, kuma lalle ni ban kasance cikin masu shirka ba, ba ni ba shirka, ni kan ba zan bi ku ba. Ku je ku ta bauta ma abin da kuke bauta ma. Wa hajjahu qaumuhu.
وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون.
Wa hajjahu qaumuhu, sai mutanensa suka yi jayayya da shi, ai jadaluhu fi dinihi, suka yi jayayya da shi a cikin addinin shi. Wa haddaduhu bil asnami, kuma suka tsoratar da shi da gumakan nan nasu, an tusibahu bi su'in, cewa wannan gumaka fa za su cutar da shi in taraka in yaki bauta musu. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce musu, atuhajjuni bi tashdidin nun juni wa quri'a bi takhfifiha atuhajuni bi hasbi ihda an-nunain atuhajuni, wa hiya nunur rafi inda nuhat wajen malaman nahwu, wa nunul wuqaya inda al-qurra, da kuma nuni ta wuqaya a wajen makaranta masu karatun Qur'ani. Ai atujadiluna ni, za ku yi jayayya da ni fi wa hadaniyatillahi, wajen kadaita Allah, wa qad hadani ilaiha, bayan Allah ya shirye da ni ya nuna in kadaita shi kuma na gane, kuma sannan ku ce wai har gumakan ku za su cutar da ni. Wala akhafu ma tushriku bi, ni ba bana jin tsoron abin da kuke shirka da shi min al-asnami, na gumakan nan, an tusibani bi su'in, cewa su shafe ni da wata cuta, li adami qudratiha ala shay'in, saboda ba su da ƙarfin iko akan komai. Yau zan je in gota ma abin da bai iya mallaka mun komai, shi bawan Allah ne, ni kuma bawan Allah ne, in koma ina jin tsoron sa. Kun gane ai? Illa an yasha rabbi sha, sai dai in Ubangiji na ya so ga abin da ya so min al-makruhi, daga cikin abubuwan abun kyama, yusibi ni, wanda zai shafe ni, fa yakunu, sai hakan ya kasance. Amma dai wannan kuma naku ba za su iya cutar da ni da komai ba. Wasu rabbi kullu shay'in ilma, Ubangiji na ya yalwaci komai da ilimi, ai wasa ilmuhu kullu shay'in, ilimin sa ya yalwaci komai. Afala tatazakkarun, ku ba za ku asu ba ku gane wannan fato ne nuna ku yi imani, sai dai kawai ku ta cewa wai gumakan ku za su cutar da ni, alhali ku kan ku ba su amfani ko ba na cutarwa. Wa kaifa akhafu ma asharaktum.
وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون.
Wa kaifa akhafu ma ashraktum billahi, yaya zan ji tsoron abin da kuka yi shirka da Allah da shi? Wa hiya la tadurru, ita ba ta cutarwa, wala tanfa'u, kuma ba ta amfanarwa. Wala takhafuna antum min Allah, ku gashi ku ba ku jin tsoron Allah, annakum asharaktum billahi, ku kun shirka da Allah fil ibada, wajen ibada, malamin nazil bihi alaikum sultanan, ga abin da Allah bai saukar da wata hujja akan wannan shirka da kuke yi ba, wa burhanan, da wani dalili, wa huwa alqadir ala kulli shay'in, alhali kuma shi ke da ƙarfin iko akan komai, shi ba ku ji tsoron shi ba sai ni. Fa ayyul fariqaini ahqqu bil amn, wa jama'an nan guda biyu wane ne yafi cancanta cikin aminci? Ananu am antum, mu da muka bi Allah muka kadaita shi, ko ku da kuka shirka da shi? In kuntum ta'lamuna, in kun san haka, min al ahqqi bihi, wanda yafi cancanta da shi, ai wa huwa nahnu fattabi'uhu, cewa mu to ku bi shi. In ko kun ce ku, to mu kan ba za mu bi ku ba, domin abin da kuka bi ba ya amfana kuma komai, balantana mu ya amfane mu. Qala ta'ala, sai Allah ya ce allazina amanu.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Allazina amanu, wa'anda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su hada imanin su da zalunci ba. Zaluncin nan shine shirka da Allah. Duk wanda suka bi Allah ba su yi shirka da shi ba. Fassara bi zalika fi hadisi sahihan, ya fassara wannan a cikin ingantaccen hadisi cewa inna shirka la zulmun azim. Wato sahabbai da wannan aya ta sauka hankalinsu ya tashi ƙwarai da gaske. Sun ce Allah da Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbasu imanahum bi zulmin, suka ce to waye bai zalunci ba?
Sai aka ce a ba ana nihin zalunci wanda kuke nihi ba, ana nihin shirka da Allah. Ba ku ji Allah ya ce inna shirka la zulmun azim ba? Shirka zalunci ne mai girma. To masu wannan ulaika lahumul amn, su ne amintattu min al'azabi, daga azaba, su sun tsira da azaba. Duk wanda ya mutu ba shirka da Allah shi ya tsira. Wa hum muhtadun, su ma su ne shiryayyu. Domin duk wanda ya mutu bai shirka da Allah ba, to ana fata Allah ya gafarta masa. Amma in mutum ya mutu yana shirka da Allah, shine ke kan hadari. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta ayi shirka da shi, amma yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Saboda in dai baka shirka da Allah, to ka sa rai da rahama Allah. Amma in kana shirka da Allah, ka bari, domin shirka babu rahama Allah tare da ita. Duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, wannan wuta ne har abada. Allah ka tsare mu. Amma wanda ba shirka yake yi ba, sai a ba al'amarin shi a hannun Allah. In Allah ya so ya yahi mishi, in ya so ya masa azaba. Allah ka yahi mana zunubanmu, ka gafarta mana. To ne ya kamata mu tsaya, tunda ai kisar ta kare. Darasi ne ga tilka hujjatna. Allah ya datar da mu. To tambaya akwai? Ko dai an gane ko ba gane ba, amma Allah ya sa an gane. Tambaya ma babu ai. To muna roƙon Allah ya mana afuwa, ya yahe mana zunubanmu, ya gafarta mana kurakuranmu. Allah mun tuba zuwa gare ka, zunubanmu Allah ka yahe mana su. Kuskure da muka yi a cikin wannan karatu, Allah ka yahe mana. Inda muka yi daidai, Allah ka ba mu lada. Allah ka sanya Qur'ani ya cece mu duniya da lahira. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Malam, cika mana da addu'a.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Alhamdulillah.